Rarara sake yi wa Aisha Humaira kyautar mota mai tsada. Aminu J Town ya caccaki Adam A. Zango. A cikin satin da muke shirin bankwana da shi ne Aisha Humaira ta wallafa wani bidiyo inda suke tare da Rarara a jikin wata mota mai suna Mini Cooper, inda take cewa ya bata mukullin. Sai dai Rararan ya bata mukullin, inda take cewa yanzu dai ba za ka ba, sai ce ga mota nan na baki, sai juya tafi. Inda Aisha Humairan ta rubuta, ko dai oga ya bani wannan motar. Nan da mutane suka fara taya ta da murna, wanda har ta je shagon Sam Haim Inuwa za ta sai jaka, take cewa ke da aka baki sabuwar mota.
Ke kina son takalman yan gayo, sannan kuma ba kya iya sakawa.
Wallahi babu a house, ban iya saka ba wallahi. Haka ake tafiya idan an saka takalmin nan. Ki ga ba wani tsawo ba ne da shi. Abin da ya taɓa sha'awa ma wallahi ban iya ba. Ni dai ba yar gayu bace, abin da dai da dan flat shoe ɗina. Takalmin nan amma wallahi yayi kyau, ki ga zai shiga da wannan, zai shiga da wannan, zai shiga da blue bag ma. Ko da wannan ma zai shiga. Ki ga fa yana canza, zai shiga da pink.
Ai multicolor ne. Ai kin siya ma ba? Ba kin siya ba? Ai ni shop ɗin nan babban problem ka zo ka taba ba. In ba ka taba ka.
Problem, in zo miki talla kyauta, idan biya na zaki, nawa zaki biya?
A to ai doka ce a shop ɗin nan.
Shi ne yau kiga har da haka nake wahala.
Wallahi kamar amarya.
To kuma dai in miki tallan nan kyauta? Wallahi zan turo miki.
Ai matsalan mu ne in ka taba ba ka siya. Ba fa a zuwa shop ɗin nan fa ba a siya kaya ba.
Miki manaja na, ina ga za ku iska ne irin ki. Bari in kira shi a waya ko kuma dai bari mu gama bidiyon, zan turo miki, zaki bayani.
Idan fa ka zo shop ɗin nan sai ka siya kaya, ko ya za ka yi.
Na dai sai wanda na siya.
Doka ce mai mugun ƙarfi.
Wannan ma ina na ɗauke shi ne ke. Wallahi sai in karya doka. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Ke ina wajen?
Yanzu bakin da kika saya kika ce biya nawa zaki?
Biya biyu.
Biya biyu kuma.
Watan nan zan ba da 11,000.
Eh.
Ƙarshen watan sai in biya 11,000.
Saboda babu kuɗin?
To, ai biya biyu ake yi. Duk wanda yake son kayan ba da.
Yanzu jiya fa aka baki mota. Motar miliyan nawa ma?
Ni ban san kuɗin shi ba.
Wallahi kin sani. Na rantse da Allah kin sani.
A, ina zuwa. To yanzu mota zan sai da biya kuɗin ta ka? Zan sai iskanci wallahi.
Da Allah motar nan ta kai nawa?
Wallahi ni ban san kuɗin ta ba. Sai dai mu tambaya ba.
Wallahi, wallahi fa kika ce.
Kawai tana da kyau ce. Ai.
Wallahi kika ce fa.
Ban san kuɗin ta ba wallahi. Ai kin sani.
Na yadda.
Ba ƙarya. Amma dai tana da kyau ne.
Tunda kin rantse.
Cas cas da ita.
Jakan baya son shop ɗin nan, ya fi so ki gaba da shi.
Wallahi tallahi ko sai ya zauna dan uwarsa. A'a, sai ka ce ba za ka halicce mu.
A gefe guda kuma, Aminu J Town ne ya tura wa Adam A. Zango zazzafan saƙo.
Yau magana ta sako ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna. Direct da kai nake. Wannan karfan da ya saki album kwanan nan, babu uban ban taɓa zuwa wucewa a titi na ana jin album ɗin ba. Wannan karfa shugaban aure saki wanda ya aure mata ɗaɗɗai, ina ga sun kai 10 ne ko nawa oho. Wannan karfan da ya sa challenge mutane suka ƙi. Ka saka yaronka mai gurguru, shugaban karfaye na Najeriya, shugaban mazinata, ya kafa hotona yana ta zagi na. Bayan da ka sa shi ya gama zagi na, sai kai deleting a page ɗinka. Bayan da kai deleting a page ɗinka, da ka baya kuma sai ka zo ka cire, saboda dama kai ka gaji a mai kalashi. Ka san me matsalar ka? Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan gantali titi college manya-manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka bi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Ka yi deleting wannan karfan yaron ka da kwanan nan aka ce min baban shi ya mutu ya tafi. To uban nasa ma Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ɗina ya kai ya gaya min inji. Da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsa na nuna musu dabba ne ni ma irinsu ba, ba za su ban in huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe. Sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take, mun fara girma, dole mu yi wani abin da za mu siya wa kanmu mutunci, ko da ma mun mutun an ko ba zai zama aibi a rayuwarmu ba. A yanzu TikTok kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok, ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu, ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu ɓata society mu ba. Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni a yau sai na ci gutsun uwarsu. Ina roƙon Allah kowa ya haƙuri. Kun kai ku gaya mun inji, kun kai ku kira ni ku ce in bari in bari, amma a yau ina ba da haƙuri ba don halina ba, don soyayyar da muke wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona, dan Allah ina ba da haƙuri. Makiyana kuma duk gutsun uwarku, ba wanda zan na daina ɗaga a makiyina kafa. Wannan karfan shugaban aurisa ki dan tsinannu wanda ya difom, na san ka farin sani. Shi wancan mai gurgurin ni ba sa an sama ne ba, ko kula shi ban taɓa yi ba.
Tweeting da na ga kayi na tabbatar kai ka sa, sai yasa nake maka magana, saboda shi bai kai in kula sa ba. Kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka. Kai ma ba sa'ana ba ne, kai ba sa'ana ba ne. Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne. A'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai. Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi. Kullun za mu iya ɗauko ta mu yafa. Na rantse da Allah, in baka fita harka na kana sa yaranka na zagi na ba, he na zagi durin uwarka da kake takamar cewa ka fi son tafiye da kowa. Na rantse da sunan Allah, idan baka fita harka na ba, in ba he na ci gutsun uwarka ba, Allah ya tsinan tsinanne, jaki, dabba, matsiyaci. Duk yaranka ga sanan sun koma gidan sililin baba, ya je yana ta siya musu mota. Kai da ke dan matsiyata ne, akwai mutumin da ka taba siya wa mashin ka taimake shi? To a social media ma akwai uban da ka taba taimaka? Yau mun yi alfahari da abin da muke, abu mai kyau muke. Uban wa ka taba taimaka? Nan aka ce ka biya ma wasu yara kuɗin makaranta, ƙarya ne, baka biya ba don uwarka. Wa'anda kuka haɗa baki da su, su suke gaya mana gaskiyar lamari. Ƙarya ne, ba uban da ka biya kuɗin makaranta ya tafi wani makaranta. Jaki, na rantse sai na maka bidiyo ƙwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama, don uwarka. TikTok ɗina akan ka take, saboda na ga ka ɗauka kamar shakkan ka nake. Lokacin da rigima ta haɗa ni, lokacin da aka fito da wani waƙa ta, ka ɗauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa, mun yi bidiyo na riƙe ta, kai posting, amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire. To ni in ga uban da zai hana na zagin kutsun uwarka, shege, dabba, dan matsiyata, tsinanne kawai. Ai babu sulhu tsakanina da kai, kuma ni da kai yau ka rubuta, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ban san ka kuma ba na ƙaunar ka, shege matsiyaci.
Wallahi tallahi, a tara maganan wasa. Kun ga wannan TikTok din, idan baki ma kanki alam na shara laka sadarak ba, na rantse da Allah, sanadiyan wannan TikTok din da muke ganin kamar abun banza, wallahi sai ki kasa aurewa. To wa zai aure ki? Wani mutum arziki ne zai zo ya ga kina abubuwa irin abubuwan da muke a arewacin Najeriya? Ni abun ma yana ɗore min kai. Wai shin mu kaɗai ne a arewacin Najeriya muke wannan abun a midiya ko ya akai? Ni dai na san an yi midiya ne saboda ya isar da saƙonni, sannan kuma ka faɗakar, ka ilmantu. Amma da ya zo arewacin Najeriya, musamman mata, sai muka mai da shi wani abu na daban. Mu ne faɗa yau, gobe mu sa malamai mu zaga, jibi mu yi shigan banza gata. Dan Allah, me ke damu? Me ne yake shiga kwakwalwar mu muke tunanin wai mu fa gani muke wannan TikTok din abun wasa ne? Akwai bidiyon da na cikin da shi, wani guy yana cewa wallahi sanadiyan TikTok ɗin nan mata da yawa ba za su aure ba, kuma ba ƙarya ba ne. Idan kin ga wannan TikTok din zai zama miki bala'i, yan uwata, ki goge shi. Lokacin da babu TikTok ɗin nan muna rayuwa. Idan ba ki iya goge shi ba, ki goge account din ma, ki zauna zaman lafiya. Dole ne sai kin yi TikTok? Ku duba ku gani yanzu, wai sanadiyan wannan TikTok din, sanadiyan wannan TikTok din, yawancin iyayenmu ana zagin su. Yawanci ana zagin iyayenmu, ana ce musu ba su ba mu tarbiyya ba, ba su yi menene ba, kuma alhalin ƙarya ne. Yawancin wannan da suke wannan iskancin, sai wasu ma daga cikin sun yi saukan Alkur'ani, sun san abin da suke. In ka zo ma kana ma mutum wa'azi, sai ya nuna ma ya fi ka ilimi. Saboda haka idan kin ga TikTok ɗin nan zai zama miki bala'i, a shawarce ki goge shi, ki delete din account ko kuma ki deleting din shi a wayarki, ki zauna lafiya. Lokacin da ba TikTok ba ma rayuwa, amma rayuwa TikTok ɗin nan ya zo ya sa komai ya taɓa ma mata. Gani muke idan ba mu fito da tsoron cikin ba, mu ba mu cika 'ya'ya mata ba. Ga sunan, wannan ya fito ya ce ma ya shi yau dan luwaɗi ne, gobe wannan ya fito ya ce ma shi dan maɗigo ne. Duk subhanallahi, duk a sanadiyar TikTok ɗin nan. Kuma abin ya yi yawa, ya yi yawa, ya wuce duk inda kake tunani. Me muka mai da kanmu? Wallahi tallahi, na rantse miki da Allah, ba wai ina mana baki ba ne, yawancin mu ba za mu auru ba, kuma ba wani abu ne zai mu auruwa saboda wannan abin ne. Ko ke yanzu a ce misali kina da yaya, kika ga zai aure yar TikTok din take wa'annan abubuwan, ita ce rawa yau, ita ce gobe bin wane, ita ce bin wane, zaki ba shi shawara ya aura? Ok, sai ke ne za a auro ki a kawo ki gidan, saboda ke ine yar san banza. Kuma kullum mu ne masu gaba gaba cewa Allah ya ba mu miji na gari. Miji na gari ba kike magana, malama. To ko dan iska ma ba za ki samu ba, tunda ko dan iska, na rantse miki da Allah, mata ta gari yake so. Mun mai da kanmu wasu abu. Me ma'anar media? Idan kin san ba za ki iya ba, ki haƙura ki goge account din. Amma mu ne faɗa, mu ne yau kaza.
Ki duba ku ga, wai sanadiyan TikTok mutum zai je gidan yari. Sanadiyan TikTok, ina TikTok ya ma rana? Sanadiyan TikTok ɗin na wannan abun banzan da muke sa data mai dinga barnan data a banza a wofi. Wai sanadiyan shi mutum zai je gidan yari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kawai sai a ga iyayenka, a ganka cikin gidan yari, a kira iyayenka a ce musu wai saboda TikTok kayi kaza, kayi kaza, an kama ka. Wallahi kai kan ba kan karatun ta da tsiba, sai wani ya zo nan da ka ya ce ba abin da kake yi ba kyau ba. Wani na sha gaya muku, ni ban kalla kaina na ce muku ni ta Allah ba ce. Ina yawan gaya mana, wallahi tallahi, duk abin da muke yi, idan kin ga TikTok ɗin nan zai zama miki bala'i, ki goge shi. Ba dole ba ne, babu lalle.